Dai haƙiƙanin ilimin falaki za a yi amfani da shi ba ganin kuskure ba, to bai kamata a tashi da azumi ba sai ranar Alhamis. Amma so irin wannan, kamar yadda na sha faɗi, akan samu mutane su ce sun ga watan. To in aka samu wajaje da dama ya fi waje ɗaya, to a shari'a da mazhaban da ake bi na Maliki, babu wani hanya da zai hana mai alfarma Sarkin Musulmi karɓan irin wannan. Kuma ire-iren wannan, wato in wasu ƙasashen suka ce sun gani kafin Najeriya, ina ganin yana tasiri a ƙwaƙwalen mutane, musamman ma Saudiya da suke gabanmu da awa 2. Akan samu labarin cewa an ga wata, to daga nan mutane sai su tsuma su fita neman jinjirin wata, sai ka ga abun mamaki, watan da ba za a iya ganin shi ba da ilimin falaki, amma sai a samu mutane da yawa sun ce sun gan shi. Sunana Samuel Usman Jibril, memba na kwamitin ganin wata na ƙasa wanda yake ƙarƙashin Majalisar Ƙoli na Addinin Musulunci da ke Abuja, ƙarƙashin jagorancin mai alfarma Sarkin Musulmi. Wato za a samu samuwan jinjirin watan Ramadan ranar 17 ga watan Fabrairu, ran Talata kenan, wanda yake daidai da 29 ga watan Sha'aban in Allah ya yarda, da ƙarfe 1:01 na rana. Wannan yana nunawa cewa da faɗuwar rana a Najeriya, jinjirin watan Ramadan zai kasance yana ɗan ƙasa da awa 6. To a ilimin falaki ya nuna cewa in wata yana wannan shekarun awa 6, ba zai yiwu ba ganin shi da ido ko da na'ura, wato telescope kenan. Domin da ido ana iya ganin jinjirin wata in ya kai aƙalla awa 15 bayan an samu al-iqtiran, wato samuwan jinjirin wata. Kuma da na'ura ana iya ganin shi kamar awa 12 bayan an samu jinjirin wata. Amma akwai wani sabon na'ura da ake ce ma charge coupled device, wato CCD camera, da ake ɗora ma telescope. Da ita ana iya bin watan ko yaushe, ana iya ganin watan ko da ma a lokacin da aka haifi jinjirin watan ne. To amma mu a nan Najeriya, fatawan da malamai daman suka ba da shine a gani da ido kamar yadda sunnan Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Saɓanin wasu ƙasashen musulmai da suke amfani da na'ura manya wajen tantance jinjirin watan Ramadan.
To a taƙaice, wace rana ake sa ran fara azumi a Najeriya?
To a wannan zan ce amsa guda biyu, domin ba zai yiwu ansa da amsa guda ɗaya ba. Na farko, inda na yi bayanin cewa ilimin falaki yana nunawa cewa a ranar Talata watan na ɗan awa ƙasa da awa 6, zai yi wuya matuƙa, ba zai ma yiwu ba ganin shi, abin da ilimin falaki ya nuna kenan. To sau da yawa wasu sai su riƙa mamaki in an ce ba za a iya ganin shi ba. Wannan ilimi ne da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba da daman sanin shi. Ayoyi da dama a Ƙur'ani ya yi bayani, kaman zan kawo misalin aya guda ɗaya na Suratul Rahman, aya ta 5, da Allah Subhanahu wa ta'ala yake cewa ash-shamsu wal qamaru bi husban, wato rana da wata suna tafiya bisa lissafi. To wannan lissafin yasa ake iya lissafa yaushe za a yi kusufi ko kusufi, da shi kuma mutane ke ganewa cewa duk lokacin da aka ce za a yi kusufi, za ka ga lokacin na yi zai yi. Da shi ake iya ganewa cewa yaushe ake haifan jinjirin wata, da shi ake iya ganewa yaushe rana zai fito, yaushe rana za ta faɗi, kuma ake gane yaushe ne sallolin nan guda biyar da aka yi. Duk Allah ya ba da daman yin wannan. To a ranan Laraba 18 ga watan Fabrairu, jinjirin watan zai kasance kusan awa 30, so mutane za su gan shi da matuƙan girma sosai. To shi yasa a ranar Talata a ilimin falaki ba za a iya ganin shi ba, amma a Najeriya irin wannan jinjirin wata mai awa kusan wannan awa 5, awa 6 har ƙasa da haka ma, an ce an samu ganin shi. Sannan shari'a, a kullum ina cewa shari'a saɓanin ilimin falaki, akwai hanyoyin da shari'a ya bi da ake ganin wata. Shi yasa nace amsa guda biyu ne. In dai haƙiƙanin ilimin falaki za a yi amfani da shi ba ganin kuskure ba, to bai kamata a tashi da azumi ba sai ranar Alhamis. Amma so irin wannan, kamar yadda na sha faɗi, akan samu mutane su ce sun ga watan. To in aka samu wajaje da dama ya fi waje ɗaya, to a shari'a da mazhaban da ake bi na Maliki, babu wani hanya da zai hana mai alfarma Sarkin Musulmi karɓan irin wannan. Kuma ire-iren wannan, wato in wasu ƙasashen suka ce sun gani kafin Najeriya, ina ganin yana tasiri a ƙwaƙwalen mutane, Musamman ma Saudiyya da suke gabanmu da awa 2, akan samu labarin cewa an ga wata. To daga nan mutane sai su tsuma su fita neman jinjirin wata. Sai ka ga abun mamaki, watan da ba za a iya ganin shi ba da ilimin falaki, amma sai a samu mutane da yawa sun ce sun gan shi. Kamar yadda na faɗa, an samu mutane da yawa, to mai alfarma Sarkin Musulmi baya iya kore wannan ganin, domin malamai sun ba da fatawan cewa da kamar mutum ɗaya ne ya ce ya gani, to ana iya korewa. To Allahu a'lam, wannan a taƙaice shi ne. Kamar da na ba da amsa ta farko, a ranar 29 ga watan Sha'aban, wato Talata 17 ga watan Fabrairu, a gabaki ɗaya ƙasar Najeriya ba za a iya ganin jinjirin wata ba. Ba za a iya ganin shi ba saboda yana ƙasa da awa 6. Sannan a altitude ɗin shi, wato bisan shi a sama, yana kusan digiri 2 ne. Kafin ka iya ganin jinjirin wata sai ya kai wani digiri a sama bayan faɗuwar rana. Sannan bambancin faɗuwar rana da faɗuwar wata kusan minti 9 ne a Najeriya gaba ɗaya, wanda a ilmance ba a iya ganin jinjirin wata a ranar 29 sai aƙalla bayan minti 10 bayan faɗuwar rana, domin hasken rana yana hana ganin jinjirin wata. Sai in gari ya fara duhu, lokacin da ake ganin taurari sun fara fitowa, kamar minti 10 bayan faɗuwar rana, shi ake iya ganin shi. Amma kashegari ranar Laraba, in an ce an ga wata ran Talata kenan, an tashi da azumi, mutane za su ga watan da matuƙan girma, domin awon shi zai kasance awa 30, sannan ba zai ɓace ba har bayan sallan isha. To wannan sau da yawa za ka ga mutane suna cewa a wannan ba watan jiya ba ne, kuma wannan yana nunawa cewa ba su da ilimin wata, domin wata daman da ya kai awa 30 haka girman shi zai kasance. To a ranar Laraba a ko'ina a Najeriya, in ba dai hadari aka yi ba ko hazo, za a iya ganin watan cikin sauƙi, kuma za a gan shi da girma, zai tsaya a sama har a bayan sallan isha. Eh to, kamar yadda na yi bayani, haka mutane ke cewa Najeriya na bin Saudiya. So ni kuma as member na kwamiti, ni kuma zan ce jama'a na bin Saudiya. Domin muna fadar mai alfarma Sarkin Musulmi, za ka ga dukkan mambobin kwamiti, inda Najeriya na bin Saudiya, za ka ga mambobin kwamiti duka sun turo rahoton su cewa ba a ga wata ba. Amma abun mamaki, za ga ana bugowa daga garuruka daban-daban, sarakuna ko hakimai suna cewa an ga wata bayan Saudiya sun gani. Kamar yadda na faɗa kuma, in ganin yayi yawa, babu hanyar da za a kore wannan a shari'a, dole za a yi amfani da shi. So ni dai ina memba na kwamiti, ban san cewa muna bin Najeriya ba, ban san cewa muna bin Saudiya ba. Na san abin da na sani, tun da aka kafa kwamitin nan shekara 2008 zuwa 9 da aka gama kafa kwamiti ɗin nan, daga Muharram har Zulhijja members na kwamiti suna fita neman jinjirin wata. In an gani a yi 29, in ba gani ba a cika wata zuwa 30. Kuma a gurguje ina son ma mutane bayani don su fahimci ana ruɗa su kan wata. Yanda rana ke ɓullowa kullum daga gabas ya faɗa yamma, haka wata ke ɓullowa kowane rana daga gabas ya faɗa yamma. Allah da hikiman shi, ranar 29 sukan ɓullo kusan lokaci ɗaya su faɗi lokaci ɗaya, domin a sauran ranakun wata na riga rana, ɓullowan shi da faɗuwan shi yakan canza kowane rana da kusan awa ɗaya, wanda rana sai an samu kusan kwana 3 zuwa 4 kafin ka samu ƙarin minti 1 daga ɓullowar rana ko faɗuwar rana. Wata kowane rana na samun kusan awa ɗaya. To wannan kusancin da suke ranar 29 shi yasa ake samun kusufi, domin ɗaya na shigan layin ɗaya, sai a samu inuwa guda ɗaya. Kuma kusancin da suke shi yasa ake iya ganin jinjirin wata a yamma, domin lokacin sun faɗi kusan lokaci ɗaya.
DW Hausa, Hausa, Hausa.